To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yau shirin muka karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake dan kasuwa kuma dan siyasa mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da
To barka da safiya za mu ce. To alhamdulillahi, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da suka shafi wato a Najeriya, musamman waɗanda suka faru a makon jiya da kuma wasu muhimman batutuwa. Zuwa yanzu ya kake kallon wato kai kasancewar ka mazaunin birnin tarayya Abuja, ya kuka kalli kamun ludayin shi sabon ministan Abuja, wato gwamna Nyesom Wike, tare da irin alkawuran da ya ringa yi na cewa akwai rushe-rushen da ya kamata a yi su wanda suka aka yi gine-gine ba bisa ka'ida ba, da kuma batun da yake maganan a haramta babur wanda dama haramtacciya ne a nan birnin tarayya Abuja, da kuma batun daina gashin masara da dai makamantansu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato gaskiya sai mu ce mu gode wa Allah, domin Abuja tana bukatan irin su Wike, irin su El Rufai, irin su Bala Muhammad. Abuja ba ta bukatan rago, tana bukatan mutum mai azaka, mai kuma faɗa a cika. Mun yi shekaru da yawa a cikin babban birnin tarayya Abuja. Mun ga ministoci daban-daban. Tun da shi ministan birnin tarayya Abuja Wike ya ba da sanarwa, ya yi magana, ba ba da sanarwa ba, yana gaya muku ne ko 'yan jaridu lokacin da ya fara aiki. To har yanzu ni ban ga saniya ma tana yawo a cikin gari ba. Da a jikin bila ma shanu na kiwo, a jikin secretariat na FCT, secretariat na FCT din shanu na kiwo. An mai da cikin Abuja ya kazance, ya zama datti da sauransu. Duk inda ka zaga a biranen duniya, ba inda ake wulaƙanta babban birnin tarayya irin Abuja da wasu ƙasashen Afirka. Babban birnin tarayya guri ne da kowa yake so ya zo ya gani, a dinga zama abin sha'awa, ba abin kazanta ba. To an bar garin da kazanta wajen shekara 8 zuwa 9, ya lalace. Babban birnin tarayya duk abubuwan da ka sani na datti duk sun dawo. An haramta yin okada, wato jigila da mashin a Hausance kenan. Jigila da mashin a cikin garin Abuja haramun ne, ba wai Wike ne yayi ko El Rufai ba, a doka ne, an hana irin waɗannan. To yanzu haka barayi sun dawo, masu ƙwace handset, masu buge mata su ƙwace musu jakakkuna da sauransu. To idan ba a samu minista wanda zai faɗa ya cika ba, ba na son ma Wike ya daina ko ya ji tsoron yin abin da zai aikata. Mutane ne za su je su gina gidaje su bar shi uncompleted, sai zaune gari banza su zo su taru su cika ciki. In suka cika ciki, ba abin da suke kawo babban birnin tarayya sai rashin tsaro. Masu mashin, akwai shekara kusan 20 da ya wuce, wata rana na je emergency, na samu hatsari a kaina, ina asibiti a Maitama. Ina zaune ina gani ana ta kawo mutane, wannan an karya shi nan, nan an buge nan. Har na tambayi nurse wanda take mini aiki a kai, nace me ya faru? Ta ce yan okada ne. Tun daga lokacin nace lele lele a hana wannan abu a cikin babban birnin tarayya, domin akwai hanyoyi masu kyau, to suna gudu na wuce lissafi. To dole ne a hana, ba wai ana hana su ainihin hanyar cin abincinsu ba. Na ga wasu malaman addini wanda bai kamata su dinga kawo kabilanci da addini a duk mukamin da aka ba wa wani ba. Wike dan Najeriya ne, kuma tsarin mulki ya ba shi dama ya yi shi. Addininmu na Musulunci ya ce adalci ne wa kowa. Kafin Wike an yi minista waɗanda ba musulmai ba a nan babban birnin tarayya Abuja. An yi John Jatau Kadiye. Kafin John Jatau Kadiye akwai wanda Murtala ya sa, na manta sunansa ne, Bayarbe, amma ba minista ake kira a lokacin ba. An yi John Jatau Kadiye wanda Shagari ya bashi, Shagari kuma musulmi ne, ya ba wa John Jatau Kadiye daga Plateau. An yi Jeremiah Useni still daga Plateau, wanda Abacha musulmi ne, Abacha ya bashi. An yi Tinubu, musulmi ne, ya ba wa Wike babban ministan babban birnin tarayya Abuja. To abinda ni nake so, mutane su dinga kyakkyawan fata wa duk wanda Allah ya bashi wani abu. Wannan ƙasa namu ne duka.
Da wanda bai dama akwai Allah ba, wa iyazu billahi, shi ma ɗan Najeriya ne kuma yana da haƙƙi kuma yana bukatan kuma adalci.
Ana buƙatan adalci.
Mu abin da za mu yi ƙoƙari mu tabbatar wa shi wannan minista, mu ba shi goyon baya ya samu ya aiwatar da waɗannan shirye-shiryensa.
A honorable, su suna kallon cewar kasancewar Wike ɗin ana ganin cewar da an samu wanda yake dan arewa, ya san ina ne arewa, ya san su ne kawai dalilan su. Ba ka ganin cewar kuma wannan hujja din nasu akwai wani abu da za a iya duba a ciki?
Wato ba wai tsarin mulki ne ya ce lele dan arewa ba. Dacewa ne ake gani a bawa mutane inda ya dace da su. A lokacin da sojoji suke mulki, kafin su bar mulki, sukan a jihata ta Bauchi, tun lokacin muna haɗe da ku Gombe, akan ɗau wanda ba musulmi ba ya yi mana kantoma, kuma kashi 85 na al'umman gurin musulmai ne. Ya yi kantomin mulkin soja kuma ya yi lafiya kalau. Yawwa, ba wannan ake tunani ba. An ɗauko Inyamuri ya yi gwamna a Bauchi, an ɗauko ɗan Bauchi ya yi gwamna a Enugu. To duk waɗannan abubuwa ana yi ne na haɗin kan ƙasa, ba maganan wai sai abin nan ba.
Ƙasa.
To Gwarawa da su Koro, su Gwandara, wanda su suke da Abuja, da Fulani da Gwandara da Koro da Bagi, su suke da Abuja.
Masu Abuja gaba ɗaya.
To su kuma su ce me? Tun da aka kirkiro Abuja sai bana ne Allah ya yi ma suka samu minista daga dan babban birnin tarayya Abuja, Honorable Josalo. To duk da su ba su taɓa yin wannan complain ba. Abin da ake nufi da babban birnin tarayya, an ce tarayya damu ne dukanmu. Yanzu ni na yi kusan shekara 30 nan a babban birnin tarayya Abuja.
To ka gani?
In ka cire 30 a shekaru na, nawa ya rage? Ban san Bauchi kamar yadda na san Abuja ba.
Wai.
Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka ce ni ba dan Abuja ba ne bayan na haifi yara na kaf a Abuja. To kuma ba yadda za ka yi ka ce ni ba dan Abuja ba ne.
Lalle.
To abin da ake nufi da Abuja, a gyara ta ne, mutane su daina kawo kabilanci.
Ƙwarai da gaske.
Wike daga fada, daga maganan da ya yi, ni dai har yanzu ido na bai nuna min na ga saniya tana yawo a cikin babban birnin tarayya Abuja ba.
Na'am.
Babu. Don a dama a samu mai fada kuma ya cika. Ya gargaɗi ma'aikatansa na gwamnati wanda suke karkashinsa, kuma mutum ne wanda an ga ya yi irin waɗannan ayyuka ɗin a jiharsa, kuma ya yi maganan kidnappers da barayi da sauransu. Ba a magana akan wannan da ya faɗan, sai ana magana akan wani abubuwa daban. Ya yi magana cewa barayi sai dai su kaura su bar Abuja. Masu sayan fili, a baka fili a 200,000 ka ajiye, za ka zo ka sayar biliyan 10. Ya ce ba zai yadda da wannan ba, kuma ba shi ne ya faɗa ba, tsarin mulki ne, haka dokan ya faɗa. Kafin a baka fili Ya tsarin da a baka fili ka ajiye shi shekara 20, wai kana neman sai ya yi tsada ka sayar, kai kuma ka karɓa da niyyar wai zaka gina ne.
Kuma tsarin da ya samar da birnin tarayya.
Mutane na nan suna takura ba gidaje.
Na'am.
Amma wasu sun gina, wasu sun bar shi haka, wasu sun bar filin saboda ba za a iya taba su ba. Tun da El-Rufai ya taba su, ba wanda ya sake zuwa ya taba su. Ba da za a bar a baka fili ka aje shi, kana so ka sayar biliyan 5, biliyan 6, bayan an baka shi duk duk baka kashe 400,000 ba aka baka shi, kai kuma kana son ka sayar da shi biliyan kaza. Shi ne Wike yake magana a kai. Ka gina shi, mutane su zauna. Gashi duk wanda ya gina estate ya bari ba mutane a ciki, ya ce za a yi revoking ko a gwamnati ta sa mutane. Ba yadda za ka yi kai kawai ka je ka tanadi tsada ka ce dole sai mutane sun biya. Wannan maganar da yana da kyau, mu mu ba shi goyon baya kawai.
Kasancewar ka fito daga jihar Bauchi, mu kalli mukaman da jihar Bauchi ta amfana da su na ministoci a wannan sabuwar mulkin. Ya kake kallon ci gaban da za su iya kawo wa, musamman kasancewar su sun fito daga jihar Bauchi?
Ai alhamdulillahi, ba abin da za mu ce, kowa ya sani cewa ba kuri'an mu ne ya ba mu ba, ba kuri'an mu ne ya ba mu ba.
Me ya baku to?
Yawwa, cancanta ne aka ba su, domin waɗannan mutanen dukkan su guda biyu sun cancanci su zama minista. Ɗayan ambasada ne, ɗayan kuma ya yi minista. Yawwa, ya riƙe mukamai daban-daban kafin ya zama yana aiki da Bill Gates. Ya san harkokin lafiya da cututtuka da rashin lafiya. Duk akwai abu biyu ne, akwai cututtuka, akwai kuma rashin lafiya. To duk mutum ne da ya kware akan waɗannan ayyuka ɗin. A mu kamar, bari amsa tambayanka, kamar mu a jihar Bauchi, watan tun da aka zo dimokuraɗiyyar nan tun 1999, ni a sani na ba mu taɓa yin minista ma ƙwaya ɗaya ba Sai dai a samu ɗaya ya ɗan yi shekara ɗaya biyu, sai a kawo wani, sai ga sun yi biyu.
Na'am.
To Bala Muhammad sun yi ministan tare da shi Ali Pate, yana ƙaramin minista lokacin Goodluck. Lokacin Yar'Adua, marigayi Dr. Ibrahim Yakubu Lame da Yayale Ahmed duka suna nan a gwamnati. To mu muna samun irin waɗannan dama tuntuni, tun da mun taso a cikin siyasa ne a jihar Bauchi. Ba tun samun yancin kai muke siyasa. Mu muka yi prime minister ƙasar nan. Har yanzu harkar siyasan tana tafiya da jihar Bauchi, domin ba mu da kabilanci, ba ma kyaman mutum. In ban da yanzu ba, duk gwamnoninmu za ka samu tarihinsu ba ma cikakkun 'yan jiha ba ne, amma kuma ba ma kyama. Mun bar kowa ya zo ya yi. Mun yadda da kowa. Kawai in za ka iya delivering, ka zo ka yi. Shine mu muke harkar siyasar mu na jihar Bauchi. Alhamdulillahi, shi mai girma Tugga, Ambassador Tugga, wato mutum ne in ka dubi CV nsa, ka dubi background ɗinsa, abin da ya kware a kai shi aka bashi. Abin da ya kware a kai, wanda ya karanci zamantakewan ƙasashe da mutane, al'umma da sauransu, abin da ya kware ne aka bashi. Muna gani tun da harkokin wajenmu ya dan samu matsala, to insha Allahu Ambassador Yusuf Tuggar ina gani zai yi ƙoƙari ya tabbatar da an samu irin waɗannan. Yanzu ka ga ƙaramar ƙasa irin United Arab Emirates, an fi kiranta da Dubai, a cewa sun hana Najeriya shiga. To matsala ne na harkokin waje da aka samu matsala. Ba yadda za a yi ƙasa kamar Najeriya, Afirka, a ce a hana ta. Akwai 'yan Najeriya da ke zuwa suna bata mana suna da wasu abubuwan da bai kamata ba, wanda dukiyar nan Allah ne yake baka. In Allah bai baka ba, ba za ka taba zama mai kuɗi ba, duk zafin neman ka. Akwai wanda suke zuwa suke bata wa Najeriya suna, shi yasa ake ganin Najeriya din take zama kamar wata saniyar ware. In ba mu gyara ba ma, Togo ma za ta iya ce kada mu shiga mata kasarta. Wasu ƙasashen duk ba su kai jiha a Najeriya ba, ba su kai wata jiha a Najeriya ba, amma sai ka ga ana mana irin wannan. Amma alhamdulillahi, jihar Bauchi ba abin da za mu ce mata wa shi shugaban kasa sai dai mu gode wa Allah. Ya taimaki jihar Bauchi, kuma insha Allahu za mu nuna masa mu 'yan halak ne a jihar Bauchi.
Menene ra'ayinka dangane da waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 5-5 da aka raba wa wasu jihohi? Zuwa yanzu dai kuɗi ya shiga wasu jihohin ma, wanda a jihar Gombe muna ɗaya daga cikin wanda naira biliyan 2 ya shiga hannun wato gwamnatinmu, inda yanzu aka fara rabon wasu kayayyaki domin rage raɗin wato a raɗin wato cire tallafin man fetur. Menene ra'ayinka?
Wato na saurari jawabin Gwamna Inuwa Yahaya. Wallahi maganarsa tana da gaskiya. Yanzu an dai ba su miliyan 2.
Biliyan.
Biliyan 2, sorry, an ba su biliyan 2, kuma an ce za a sayi kaya. Ya ce to in aka je aka sayi abincin da ake nomawan kuma za mu shiga wani tsada ne, tsadan rayuwa ne za a sake fadawa a ciki. Wannan magana da gwamna ya faɗa magana ne na masu hankali. Kaga ba adawa ba ne, tunda jam'iyyarsa ce take mulki kuma jam'iyyarsa ce ta bayar. To amma yadda aka rabon kuɗin bai cancanta ba. Yanzu jiha kamar Lagos a ce a bata biliyan 5, jiha kamar Bayelsa a ce a bata biliyan 5. Ka dubi ko kuri'un da ake samu a Bayelsa bai kai na local government dina ba.
Na'am.
Kuri'un da aka samu a Bayelsa wanda gwamna yake ci bai kai wanda yake fita a local government na wanda Tafawa Balewa ba. To ka san kenan ba al'umma sosai a gurin, ko da yake kuri'u a Lagos ma zaka ganta kaɗan saboda ba sa fita zaɓe. To amma jama'an da ke Kano, jama'an da ke Lagos, jama'an da ke Kaduna, Katsina, Bauchi, a ce an ba su biliyan 5, a hada da irin jihar Gombe da Nasarawa da Bayelsa da Ekiti, a ce duk biliyan 5, ai bai yi ba. Ya kamata a duba a ga akwai jihar da biliyan 20 za a bata, akwai wanda biliyan 1 ma ya ishe ta, tun da taimako ne. Saboda in aka ce a yi kuɗin goro a basu biliyan 5-5, wasu jihan za su yi murna saboda kuɗin yana ya ishe su. Wasu jihan kuma ma zai ya za su yanzu kamar Kano, ya za su yi da biliyan 5? To tun da aka ce taimako ne, aka ce a bawa kowa daidai, to sai mu ce alhamdulillah, shi shugaban kasa ya yi tunani. Amma abin da muke tsoro shine abin da Inuwa Yahaya ya faɗa din. Idan aka ɗibi kuɗin nan aka je aka sai hatsi a kasuwa, To hatsi zai ƙare a kasuwa, kuma mutane za su zo shiga wahala ba hatsin. Kuma wannan da aka bayar din za a cinye. To wannan kuɗin ni a tunanina a duba gwamnonin, kamar gwamna na ya sa kwamiti su fito da masa mafita. A duba, ni a tunanina a duba a ga menene jihar tafi buƙata. Yanzu misali jihar Zamfara tsaro tafi buƙata. Akwai waɗanda suna hannu har yanzu an riƙe su. In dai za a amfani da wannan kuɗin a murƙushe 'yan iskan nan, la'anannun mutanen nan masu sace mutane, to a yi amfani da wannan kuɗin a yi musu wannan don su samu zaman lafiya. Kamar jihata noma suke buƙata, noma suke buƙata, tunda gwamnan mu ya jajirce, Allah ya taimake shi ɓangaren tsaro a jihar Bauchi, insha Allahu ba mu da wannan sosai, sai dai ƙananan barayi. To tunda Bauchi jiha ta noma suke buƙata, ina gani ya kamata a zuba wannan kuɗaɗen harkar noma. Ni na tsoron a ɗauki wa'annan kuɗin a sayi abinci. Na goyi bayan Inuwa Yahaya. Idan aka saya, ba yanzu ba ne matsalan, an sayi abinci a kasuwa zai yi sake tsada. Kuma ba wai duka 'yan Najeriya ne za su samu wannan taimakon ba. In ka samu ma za ka cinye kafin lokacin. To ya kamata ne a dubi menene jihar take buƙata. Akwai wanda ke bukatan asibiti, sai ta yi amfani da shi. Akwai wanda take bukatan abincin, sai ta yi amfani da shi. Akwai wanda take bukatan kirkiro ayyuka wa mutane ne da shi, sai ta yi amfani da shi. Idan aka ɗauki wannan zunzurutun kuɗi aka saye abinci a kasuwa kaf, to an shiga bala'i. Sai dai in dai gwamnati za ta ba da dama a sayo abinci daga ƙasashen waje da waɗannan kuɗin a shigo da shi, ba wai abincin da muka noma na aka ɗauke kuɗin na aka saye da shi, to an shiga bala'i. Yanzu gashi shinkafa yana neman 2,000 mudu ɗaya, 2,000 mudu ɗaya, tunda ya fi 1,500, yana neman 2,000 mudu ɗaya.
Dama honorable, zan zo ni kan wannan. Menene ra'ayinka dangane da tsadar rayuwa da aka tsinci kai ana gashi mutane har sun fara mutuwa?
Wallahi ina ganin da yake ba Najeriya ba ne kawai. Mutane don ruwan da ya dake ka shine ruwa. Amma bala'i ne, ina ganin mun tsokani Ubangiji. Don abubuwan da muke wa Allah yana haƙuri da mu. Ko mu yan adam akwai abin da in an maka ba za ka yi haƙuri ba, amma Allah yana haƙuri da mu. Abubuwan da ake yi, misali, bari in kawo maka misali, ko a nan Najeriya Allah zai yi fishi da mu. Yaushe za a je a kwashe yara almajirai ƙanana, a je a ajiye su a jeji shekara 4, ruwa ya dake su su mutu, ciwo da meye, ka ce Allah ba zai yi wani abu ba? A je a yanka mutum, ga matsafa, a je a yanka mutum. Wasu abu in ka gani a social media sai ka ga kamar almara, kuma wai yana faruwa. To Allah ya yi fishi da mu ne, sai dai mu koma gurin Allah mu roƙe shi. Wannan tsadar rayuwa mu daina ɗaura wa gwamnati. Na ga akwai wasu wanda sun mai da abin siyasa, suna gani ai zaɓen wannan gwamnati da aka yi shi ya kawo wannan. Duk duniya ne ake cikin waɗannan. Yanzu waɗanda suke yunkurin juyin mulki da masu juyin mulki a wasu ƙasashen da suke ta yi, ai suna cewa tsadar rayuwa ne. Yanzu ga Ingila ana zanga-zanga akan tsadar rayuwa, ga su Faransa, ga su duk ƙasashen na ana ta zanga-zanga akan tsadar rayuwa. To Allah ne za mu koma gare shi, mu daina ɗaukan blaming. Wasu su ɗauka su ce a'a, su juya jami'a. Yanzu ga wanci duk waɗanda suka yi campaign na shugaban ƙasa wanda ake harsashen za su iya ci, ba wanda ya ce ba zai cire tallafin man fetur ba, dukansu. Peter Obi ya ce a ranan da aka ce an sanar da shi ranan zai cire, ya ce cuwa-cuwa ne kawai. Atiku ya ce ba zai kai awoyi 22 ba zai cire. To duka abu ne wanda kowa mai hankali ya san akwai barna a ciki. To amma ba wai wannan ne ya kawo tsadar rayuwa ba. Tsadar rayuwa dole ne mu fuskanci Allah, mu rage abubuwan da muke yi, mu zama ba hasada tsakaninmu, mu dinga wa junanmu kyakkyawan fata.
A gurguje, menene ra'ayinka dangane da ha yanzu waɗanda suka sha wahala ma ita wannan gwamnati ɗin ta dawo musu inuwar giginya, wato na nesa ne kawai, wanda watakila wani ma ba yi yaƙin neman zaɓe da shi ba amma ake ba shi ga ma irin kunan duka ranka da wanda mun san irin gudunmawar da aka bayar zuwa kawo wannan mulki.
Watan duk da haka da ba mu samu kowane mukami ba yanzu, duk da haka na yaba wannan shugaban kasa, domin ya fi wancan da ta wuce. Domin misali, duk waɗanda ya ba su ministoci, za ka ga rawan da suka taka masa. Don ka je ka yi noma, ka yi kwadago a biya ka ba laifi ba ne.
Amma wancan gwamnati da ta shuɗe, mutum ne ya yi wahala, ya wahala. Na sha faɗa, kun sha hira da ni, Injiniya Buba Galadima ba wahalan da bai yi da Janar Muhammadu Buhari ba. Mike Ahamba, babban lauyan nan, ba wahalan da bai yi ba. Hajiya Naja Muhammad ba wa Sule Yahaya Hamma, duka suna nan waɗanda suka wahala, amma ba a yi komai da su ba. Amma wannan da ya zo, duk mutumin da ya wahala masa, Wike dan PDP ne, amma ya wahala masa. Ya zo ya bashi, Ya saka masa.
Ya saka.
Ba kowa ne dole sai ka zama an ɗauke ka ba. Amma 80% ya yi ƙoƙari, sabanin yadda muka sani. Wayanda kuma ba su samu ba, su yi haƙuri, wataƙila alheri ne musu.
Na'am, kuma akwai gaba.
Watakila alheri ne. Abinda duk kake nema baka samu ba, wataƙila alheri ne, kuma insha Allah za su samu, akwai gaba. Eh, akwai gaba.
To menene kiran ka ga 'yan Najeriya?
In kira na ga 'yan Najeriya, tsadar rayuwar da ake ciki da wasu abubuwan da muke ciki, da Allah su yi haƙuri, su fuskanci Allah, mu roki Allah ya kawo mana saukin shi. Dan mutum ba zai kawo mana saukin wannan abu ba, Allah ne zai iya kawo mana saukin wannan al'amura. Banda Allah ba wanda zai cire mu cikin halin da muke ciki. Mu roki Allah ya cire, kuma su yi haƙuri. Duk abin da ya same ka, ka san haka ne, a rubuce ne zai same ka. Kuma da musulmanmu da kiristanmu mun yarda da wannan. Duk abin da kaga ya same ka, a rubuce ne zai same ka. Kuma in ya same ka, ka yi tawakkali. Idan ka yi tawakkali, Allah zai sama maka mafita. Ba wai ka ɗauki laifin ka ba wa wani bawa ba, ka ce ai shi ne ya ɗora maka, ba Allah ba.
Shi ɗin ma wani laifi ne.
Shi ma wani laifi ne. Shi yasa nake kalubalantar wasu malaman su yi magana da dama su warware shi da hagu. Idan ya taɓi wanda suke koyon bayansa a siyasa, sai su mara masa baya. In ba haka ba, su ɗauki laifi su ce ai shugaba wani ne ko kuma kaza wani ne, kuma ba alhalin wannan abu Allah ne yake jarabtar mu da shi. Yan Najeriya su yi haƙuri, insha Allahu komai zai daɗi. Wannan gwamnati ni na yi imani cewa insha Allahu za ta yi abu mai kyau.
Na to muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka a nan zamanin da tabarman shirin, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan jagoranci shirin, sai kuma abokan aiki na da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon nawa da kuka gama tare da shi, Honorable wato Umar Musa Gitar, wanda ke dan kasuwa kuma dan siyasa mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu ni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.